Dai ƙasashe kaman Turkiya, kaman Singapore, kaman Oman har sun fidda sanarwa officially, tun da su suna da wato standard committee, kuma committee yana tare da hukuma, da sun faɗi abin da hasashe da yadda wata yake kasancewa, sukan fidda sanarwa. Saboda wata a ran a gobe kenan, Talata 17 ga wannan watan biyu, watan lokacin da rana za ta faɗi a Najeriya tana 0.1%, wato bai fara reading ba ma, ballantana a iya ganinsa ko da telescope, ballantana da idonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunana Salihu Muhammad Yaqub, ɗaya daga cikin wato membobi na kwamitin ganin wata na ƙasa. So alhamdulillah, kwamitin nan a shirye suke tsaf, ba wai a wannan wata na Ramadana ba, tun a watanni 11, tun daga Shawwal ɗinmu na bara, ko da ke a shekara gaba ɗaya ba wani wata da mu muke wato mantawa da shi nawa yake kuma da muke ba a shirye muke ba. Kowane wata akwai bayanai da muke yaɗa ma 'yan uwa da suke fita a kowane lungu a faɗin Najeriya, wanda idan aka yaɗa waɗannan bayanan, daga ciki aka yi bayani watan yaushe ne za a samu jinjirin wata na goben da za a shiga, kamar yadda wannan watan Ramadana ɗin a gobe 17 ga wannan wata da muke ciki na biyu, ran Talata, za a samu jinjirin wata, kamar abin da ake kira ikitiran, ƙarfe 1 da minti 1 agogon Najeriya, wanda daga lokacin zuwa faɗuwar rana bai fi awa 5 da wani abu ba. To kaga a irin wannan yanayin ganin wata da na'ura ko da wata zai yi ko da ido zai yi wahala. So a kullum muna tura waɗannan bayanan, sannan mu faɗi wato awowi abin da ke tsakanin faɗuwar rana da wata, bi ma'ana daga faɗuwar rana mintuna nawa wata zai yi kafin ya faɗi. Mu faɗi inda yake da rana, ɓangaren da yake da rana a inda yake kallo, sa'an nan bisansa abin da ake kira altitude ɗin inda wata yake. Kowane wata muna fidda wannan bayanan, kuma bayan haka mu ba da sakamako abin da ya faru bayan faɗuwar rana a kowane 29 ga wani wata. To wannan ma mun shirya, in Allah ya kai mu gobe, kamar yanzu ina Sokoto insha Allahu a fada mai alfarma Sarkin Musulmi, domin shiri na karɓan bayanai daga mutane da suke bugowa su ce sun ga wata, mu tattara mu bincika. Daga nan abun da zai biyo baya ya biyo baya, ko an tabbatar da ganin wata ko kuma za a cika Sha'aban 30. So a shirye muke a kowane lokaci. Kuma abin da nake so al'umma su sani, tun daga Shawwal ɗinmu na bara, kaman bara mun yi sallah ranar Lahadi 30 ga watan uku, March kenan, shekara ta 2025 miladiya, wanda Shawwal ɗinmu bayan mun yi sallan nan ya cika 30. Mun samu watan Muharram ma ya cika 30, watan Safar ya cika 30 a wannan tun daga shekarar sallanmu na bara zuwa yanzu, watan Rabi Athani da Jimada Ula da Jimada Athaniya kenan, wata shida kenan suka yi 30 tun daga Ramadan ɗinmu na bara, wanda muna jiran Sha'aban ɗin nan shi ma mu ga abin da zai yiwu. Idan har ya yi 30 kenan a shekara, mun samu wata bakwai da suka yi 30. Amma abin da ya sa na faɗi wannan, saboda mutane da suke wato bibiya a lokacin azumi ya zo, idan misali aka ce Sha'aban wannan na shiga Ramadan zai yi 30 ko kuma azumi zai yi 30, kada a yi mamaki, saboda watanni kusan shida su yi 30. Za ka ga kila mutane da yawa ba a sani ba, har kafafen yaɗa labarai, saboda ba mai bibiyan wata, sai mu da muke bibiyan su muke sanin wata kaza ya 29, wata kaza ya yi 30. To a lokacin da aka ce Ramadan ya yi 30, kamar yadda aka ji shiru a sauran watanni, to ya kamata shi ma a ji shiru, saboda mutanen da ba sa bibiyan wata 11 sai watan Ramadan kawai, bai kamata in lokaci ya yi a yi magana ba, saboda kenan ya nuna baya wato kula da lissafi na sauran watanni. Ko yau aka ce masa misali 29 a nemi wata, zai iya yadda ya karɓa ya nemi wata ɗin, saboda bai san sauran watanni yadda suke ba. So mafi yawa dai ƙasashe kaman Turkiya, kaman Singapore, kaman Oman har sun fidda sanarwa officially, tun da su suna da wato standard committee, kuma committee yana tare da hukuma, da sun faɗi abin da hasashe da yadda wata yake kasancewa, sukan fidda sanarwa. Saboda wata a ran a gobe kenan, Talata 17 ga wannan watan biyu, Watan lokacin da rana za ta faɗi a Najeriya tana 0.1%, wato bai fara reading ba ma, ballantana a iya ganinsa ko da telescope, ballantana da idon mutum. Mun ce an samu iqtiran, wato samuwan jinjirin wata ƙarfe 1 da minti 1, wanda daga lokacin zuwa faɗuwar rana awa 5 da wasu mintuna. A ƙa'ida kafin ido irin na mutum ya iya ganin wata tun daga samuwansa sai ya kai awa 18. Telescope kuma sai ya kai awa 13 da 12 da rabi zuwa 13. To kaga daga dukkan alamu bai yiwuwa a ga wata a gobe, in dai wata ne na gaske za a gan shi, saboda bai fara ma reading ba, domin abu in kai setting ɗinsa a zero sai ya fara 1% tukuna kafin ya fara. To a gobe yana 0.1%, to aƙalla sai ya fara counting kafin a iya ganinsa. To waɗannan su ne hasashe. Ƙasashe da yawa suna da kaman yaƙini cewa sai Alhamis 19 ga wata za a fara azumi. Eh, na'am.